To masu bibiyar mu ta wannan shafi na Martaba FM, muna marabtar ku ta sabon shiri da za mu fara gabatar muku kan yadda za a yi kiwo musamman na tsuntsaye da kuma yadda za a tara kuɗi da wannan harka. Shirin zai dinga duba wasu lamura da suka shafi musamman kiwon dabbobi da irin dabarun da za a bi wajen ganin an tara dukiya da wannan abu. Kafin shirin ya ɗora, to muna fata za ku kuma ci gaba da bibiyan wannan wato kafa ta Martaba FM, kuma za ku danna subscribe, wato ku amince da za ku dinga bibiya, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka sake faifayen bidiyo na wannan koyarwa da ma sauran shirye-shirye za a bayyana muku ko kuma za ku gani akan wayarku saboda ku ci gaba da bibiya. Da farko za mu fara bayani akan su kansu nau'i-nau'i na tsuntsaye da muke da su. Za mu fara da kaji, la'akari da cewa su ne suka fi yawa. Za mu zo a gaba za mu yi bayani akan yadda ake kiwon su baru, irin su ɗawisu, agwagi na turawa da na gargajiya da irin su zabbi da sauransu. A ɓangaren kaji, kasantuwar wanda aka fi kiwon su su ne ɓangare guda uku, wato ko kuma huɗu zan sa su, wanda ake cewa na turawa, muna da broiler wanda su ake cewa na nama, akwai kuma layers ko kuma pullet idan suna ƙanana, su ne wanda ake cewa na ƙwai. Akwai kuma irin cockerel wanda suke zuwa a maza, sai kwanan nan aka kawo wasu sabbin nau'i wanda ake cewa noiler, wato uku cikin ɗaya, wanda su ma za mu yi jawabai sosai a kansu da yadda za a yi kiwon su kuma a samu alfanu. To da farko idan aka ce kaji broiler, su ne waɗanda kowa ya sani ana yin kiwon su ne don su ba da nama, kuma suna girma a ɗan takaitaccen lokaci, wanda a yanzu haka ma da aka samu ci gaba sosai ana iya kiwon su tun daga sati 4, 5, 6, ya gama tsanani zuwa sati 7 sun girma irin yadda har za su kai ci. So yanayin kiwon su gaba kaɗan za mu dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu bayyana muku irin abincinsu da irin dabarbarun da za a bi wajen kula da su suna ƙanana. Nau'i na biyu da za mu mai da hankali a kai su ne nau'in kajin ƙwai wanda ake cewa layers kenan idan sun fara ƙwai, kafin su fara kuma muna kiransu pullets. Su ma za mu zo mu a gaba kaɗan ta cikin shirin mu ɗauki nau'in su zallan su mu muku bayani yadda ake kiwon su, yadda za a kula da su tun suna ƙanana har su kai lokacin da za su fara ƙwai, har ma bayan ƙwai, da irin yadda za a ɗauki wasu matakai da zai rage yawan mutuwan kaji da ake samu. Daga wani ɓangaren za mu duba ɓangaren cockerel wanda yawanci yadda ake kula da su iri ɗaya ne da layers, to amma su kuma akwai nau'i na daban tunda su ba ƙwai suke ba, maza ne, ana amfani da su ne wajen barbara ko samar da wasu kaji ta hanyar amfani da su. A ƙarshe za mu duba nau'in kaji irin su noiler kenan wanda muke ce uku cikin ɗaya, su kuma an samar da su ne don su ba da duka waɗannan abubuwa guda uku. A biyo mu a shirinmu na gaba wanda za mu fara bayani akan su kajin nama. To muna fata za ku kuma ci gaba da bibiyan wannan wato kafa ta Martaba FM, kuma za ku danna subscribe, wato ku amince da za ku dinga bibiya, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka sake faifayen bidiyo na wannan koyarwa da ma sauran shirye-shirye za a bayyana muku ko kuma za ku gani akan wayarku saboda ku ci gaba da bibiya.